Ce mafi alkhairin wata rana ta wuce a gare shi tunda aka haife shi bai taɓa samun rana mafi alkhairi kamar wannan ba. To sai ka abu muna ta zama biyu, ga Allah ga tubansa yana farin ciki, ga kuma annabi ya ce masa wannan rana ce mafi alkhairi a duk ma rayuwarsa gaba ɗaya. To farin ciki sai ya ce ya Rasulullahi, amin indika haza am min indillahi? Ya ce ya Rasulullahi, wannan magana daga wajenka ne koko daga wajen Allah ne? Kaga ai ka ya san cewa annabi baya faɗin magana a sarrai. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi baya furci akan sarrai, duk abin da faɗa wahayi ne aka yi masa wahayi. Ka ya san haka, amma saboda zautuwa da munna shine yake cewa wai daga gun ka ne wannan magana ko daga gun Allah ne? Annabi ya ce bal huwa min indillah, ita daga gurin Allah ne, Allah ya sanar da ni in gaya ma cewa wannan ita mafi alkhairi rana da roci a gare ka, tunda aka haife ka baka samu rana mafi alkhairi kamar wannan ba. To saboda wannan farin ciki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Ka'ab ya ce ya Rasulullah, inna min taubati an anqali min mali sadaqatan ila Allah wa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga cikin godiyar da nake wa Allah da farin cikin tuba da aka karɓa, zan fita daga dukiyar da na mallaka gaba ɗaya, na ba da dukiya ta gaba ɗaya sadaka ila Allah, izuwa ga Allah, wa ila Rasulillahi, kuma izuwa ga manzon Allah. Ya ga manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai wani malami a sa wato Imamu Muhammad ibn Alana, wanda yana da cikin manyan malamai a karni na 11, ya rasu a shekara ta 1507, a ya shekara ta 1057, 1057. Kaga inda rasuwarsa shekara 381 kenan. Shine mai littafin wannan da yake gabana, Dalil Falihina, sharhin ya Salihina. Da ya zo wannan guri zai yi wa wannan hadisi sharha cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa sadaka ce ilallahi wa ila rasulillahi, izuwa ga Allah kuma izuwa ga manzon Allah. Sai malami yake cewa a adal jari lil ihtimami wa tanbihan ala anna taqarruba ilayhi sallallahu alaihi wasallam matlubun ala sabilil istiqlali. Qala Allah ta'ala man yuti rasula faqad ata Allah. Wato malami yake cewa Ka'ab bin Malik a adal jari ya dawo da harafin jarra ne lil ihtimami, saboda himmatuwa. Harafin jarra shine da ya ce ilallahi, bai sai wa rasulihi ba, sai ya ce wa ila rasulillahi. Kaga ilallahi daban, ya ce kuma wa ila rasulillahi daban. Yace haka din dan himmatuwa ne. Yace dalili na biyu kuma ba ne sai ya ce wa ila rasulillahi wa tanbihan, farkarwa ne ala anna taqarruba, akan cewa neman kusa ce ilaihi sallallahu alaihi wa sallama, zuwa wajen manzon sallama, neman kusa zuwa manzon Allah matsalubun ala sabilil istiqlali, neman kusa ce manzon Allah abin nema ne a bisa tafarkin kadaitawa. Kina abin malami yake cewa ilallahi daban, ya ƙara cewa ila rasulillahi daban, ya nuna cewa inda zaka ce ma ila rasulillahi kadai abin nema ne. Shine abin malami yake faɗa kenan ilallahi wa rasulihi. To cewa ilallahi wa ila rasulillahi har ya kuma mubalaga. Yace wannan ilan da aka dawo da shi ya nuna cewa idan ma kace ila rasulillahi kadai yayi, kamar yadda in kace ilallahi shi kadai yayi. Sai ya kafa hujjar ayat da Allah ke cewa man yuti rasula faqad ata Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi wannan manzon Allah hakika ya bi Allah. Kenan ya nufin tunda Allah ya ce in ka bi manzon Allah, Allah ka bi. Kenan idan ka bayar saboda manzon Allah, dan Allah ka bayar, Allah kuma ya karɓa. Wannan malami wannan bayan da yake nan, a he kaga ila din ma hatta kuma ba kan ila Allah wa rasulihi. Hatta kai yake cewa idan ma kace ila rasulillahi daidai ne, saboda an ce ila din daban, wancan ma ila daban. To wannan magana an yi ta ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga inda gyara da yayi ta. To amma yanzu abin da ya gaya wa Ka'ab bin Malik, sai ya ce masa amsik alayka ba'd maluka fa huwa khairul laka. Yace ya Ka'abu, ka riƙe wani ɓangare na dukiyarka, hakan shi ya fi alkhairi gare ka. Kenan kawai shawarar da ya bayi, kada ya bayar da zaka dukiyarsa gaba ɗaya ya koma bashi da komai a hannunsa, ya riƙe wani ɓangare. Sai ya ce fa inni amsiku sahami bi Khaybara, to ni na riƙe rabona a Khaybara. Kenan a yaƙin Khaybara an raba ganima, to iya ganima Khaybara na riƙe ta ya Rasulullahi, amma duk sauran abin da malaka bayan ganima Khaybara na bashi sadaka zuwa ga Allah kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yake tabbatar tunda an faɗa haka a gaban manzon Allah, annabi bai inkari ba, ya tabbata sunna taqaririya. Sannan yana da kyau mu fahimci cewa wato a hada a ambaci Allah da manzon Allah akan wani al'amarin da yake na Allah ne, wannan wani girmamawa ne da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, ba wai tarayya ba ne. Girmamawa ce Allah ya keɓance manzon Allah, kuma a hadisai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tabbatar da wannan, ayoyin Qur'ani da dama sun tabbatar da wannan. Alal misali hadisin Annabi tabbatar da wannan shi da kansa, hadisin nan da yake ya.